Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da Fulani suke yi wa Najeriya gaba ɗaya. Domin abin da zan yi magana, wannan ta'addanci ne na Najeriya gaba ɗaya. Amma ku Hausawa, ‘yan uwana, matasa, matasa, matasa na Hausawa, wannan maganar ina so ku fahimce ta, ku kalle ta da idon basira, ku ɗora ta a sikeli, ku gani. In ta yi muku ku ɗauka, in ba ta yi ba ku watsar. Ku zuba ido, don ba abin bincike ba ne, abin zuba ido ne. A koda yaushe ina ce ku je ku yi bincike, wani sa'in kuma ina ce ku zuba ido. To ku Hausawa, zuba ido nake so ku yi, ku kuma sauran ƙabilu waɗanda kuke da manya-manya, general general, masu kuɗi wanda sun yi mulki, suna da iko su abu a ƙasan nan. To ku kuma ku je ku yi bincike. Yau muna 7 ga watan 6 shekara ta 2025, suna na Kaltum Alimba Jitami. Na fito ne a wannan lokaci, ina so in jawa Najeriya manya-manya na ƙasan nan, Musulmi da Kiristoci da waɗanda ma ba su da addini. Musulmi da Kiristoci da waɗanda ma ba su da addini. Ina fata maganar da zan faɗa ku ɗora ta a sikeli. Ku manya-manya masu kuɗi, masu faɗa a ji, general general. Wannan odiyon ku je ku yi bincike, muddin wannan odiyon ba ku je kun bincike ba, za ku yi da na sani. Jami'an tsaro waɗanda ba Fulani ba, ku je ku yi bincike. Dama a jami'an tsaro babu Bahaushe, babu Hausa a jami'an tsaro. Jami'an tsaron da suke Hausawa ne ba sa maganin yunwa bare ƙishirwa, ba su da ta cewa. ‘Yan aiki ne, ku je nan su je, ku je nan su je, haka za su yi ta yi har su yi ritaya. Duk ƙwazonsu, duk iliminsu, duk kishin ƙasarsu, ba za a ba su dama su taka rawarsu ba. Wannan shine gaskiyar abin. In kuma da akwai, a kawo min general guda ɗaya Bahaushe a yanzu wanda ludayinsa yake kan dawo. A kawo mini, in ban sani ba, a kawo mini. Bahaushe, uwa Bahaushiya, uba Bahaushe, matarsa Bahaushiya, ƙwaya ɗaya tak, ni nake faɗa, babu shi a ƙasar nan. Babu. A kawo wani babban IG ko babban wani jami'in tsaro a ƙasar nan. Bahaushe ne, uwa Bahaushiya, uba Bahaushe, mata Bahaushiya, tantagarya, babu shi. A kawo min IG ɗaya ko hafsan hafsoshi ɗaya ko ministan tsaro guda ɗaya Bahaushe tunda aka sami 'yancin kai, a kawo min. Idan ban sani ba, ai ba laifi ba ne, sai na ƙara samun wani ilimin da na jahilta. Ni ai ko da yaushe ina faɗa ina cewa duk abin da ban sani ba idan aka faɗa min to ina ƙaruwa, a faɗa min inda akwai, amma a daidai sani na babu, in kuma da akwai a faɗa min. Kai, ko Babangida da ake cece ku ce, Babangida, Babangida, wace ce uwar Babangida? Ha? Babangida uwarsa Bafulatana ce. Kuma ina so in tambaye ku, su wa suka bar Babangida suka zama abin da suka zama? Ha? Ya kamata ‘ya'yanmu na Hausa a daina ɗauko wani ana ce mana ai Bahaushe ne don ai mana allurar barci mu ce mu ma an yi da namu. Babangida ba abin da ya haɗa shi da Hausa, irin faɗar Hausa ɗin nan ce wanda Fulani in ana fira su ce su Hausawa ne, irin ta ce i. Wannan shine gaskiyar abun. In kuma akwai wanda i tabbatar, a ba mu dangin Babangida, ai ba za a ce shi shi kaɗai aka haifa ba, wanda wannan kashe-kashen da ake a matsayinsa na mai faɗa a je taɓa fitowa ya magana. Kun ga, ni fa idan ina magana, ‘yar ɓaro-ɓaro ce. A daina yaudarar ku Hausa, ana muku allurar barci. Ai ka ɗauko mutane ana ce muku Hausawa ne don ku ce ai kuma da naku. Ku san ba ku da naku. A mulkin ƙasar nan ba ku da soja, ba ku da ɗan sanda, ba ku da ɗan siyasa. Aikin soja hana ku akai, aikin ɗan sanda hana ku akai ta ƙarfi da yaji, aikin gwamnati hana ku akai, domin ina da hujjoji, ina da dalili akan hatta a makaranta in a inda ake saka ƙabilu ka saka kai Bahaushe ne, to ba dai a barka ka ci gaba ba. Ko a gurin aiki in kai karatun ma, ko da da kuɗin iyayenka kai karatun, idan ka zo ka sa kai Bahaushe ne, Wannan aikin ba za a baka ba. Za a baka aikin da dai ka samu na cefane kana haɗawa da haɗo nan haɗo nan, ba ka iya ciyar da iyayenka ba har ka yi ritaya, ko 'ya'yanka ko matarka. Wannan shine gaskiyar dalilin da yake hannunmu. Ku kuma Hausawa wanda kuke aiki, kun san aikin da kuke yi. Idan kuka ga an kai Bahaushe ya kai wani guri, to ku duba ku ga gurin zai iya zama ministan tsaro? Ba zai iya zama ba, domin shugaban ƙasar ma ba zai san shi ba. Yana nan dai a ƙarƙashi. Za a bar shi zama babban IG? Ba za a bar shi ba. Za a bar shi zama babban hafsan hafsoshi? Ba za a bar shi ba. Za a bar shi zama ministan tsaro? Ba za a bar shi ba. Wannan abin da isa nake magana, abin da ya shafi tsaro ne zan yi magana. Yawwa, abin da ya shafi tsaro ne zan yi magana. Saboda haka wannan magana tawa magana ce da idan Najeriya bata ji ta ba a lokacin da aka yi taking over ɗin Najeriya, sauran ku manya waɗanda kuka isa ku yi ba ku yi ba, waɗanda kuka isa ku hana ba ku hana ba, waɗanda kuka isa ku dakatar da duk wani abu da kuke, ku taka Fulani birki ba ku yi ba, ta kanku ku za a fara kashewa. Kun ga ni ina magana, ina magana kai tsaye, ba na wani zagaye-zagaye. Ba zan ji tsoron ku ko kunyar ku ba, domin ranku ne akan faranti, domin ku ne targeted, ku ake so a kashe, ko ku yadda ko ba ku yadda ba. Domin ku ne abin tsoro a gurin Fulani. Mu yanzu Hausawa yawan shi ake tsoro, kuma a siyasa sun ga Bahaushe ba zai zaɓe su ba, sun lissafa, sun lissafa, sun je sun bincike a ƙauyuka, sun bincike a birane, duk inda suka je tafiyan nan ta riga ta yaɗu. Bafulatani da Bahaushe an rabu har abadin abada. Fulanin manyan sun san gaskiya, waɗanda suke ihu a social media waɗannan suna farfaganda ne, kuma waɗancan manyan ne suke ce su ka haka ɗin don kar a gano rauninsu, don kar a gano cewar a ƙasar nan yanzu kuma Bafulatani ba shi da majority. Minority ɗinsa ta fito fili, kowa ya sani. Domin dama Fulani ai minority ne. Da yawan Hausawa suka zama majority, domin mu ba mu da ta cewa, ba mu da abin faɗa, kamar yadda na faɗa, ba mu da manya-manyan ma'aikata, ba mu da manya-manyan 'yan siyasa, ba mu da manya-manyan malamai, ba mu da manya-manyan sojoji, ba mu da manya-manyan 'yan sanda, ba mu da kowa. To amma mu ne kuma ƙarfin ƙasar, domin mu muka fi yawa. In zaɓe izo, da yawan namu Fulani ake tsoronsu, ake zuwa ake sujjada a gabansu, ake neman yardarsu don mutum ya samu wani muƙami na shugabanci a ƙasar nan. To kun ga inda mu Hausa mun san muhimmancinmu, duk da ba mu da soja, ba mu da ɗan sanda, ba mu da jami'an tsaro, malamanmu an hana su. Ai malaman ba wai babu ba ne. Inda za a bar malaman Hausawa a ba su masallatan da aka bai Fulani, a ba su dama, to ai da ƙasar nan ma wallahi a cikin awa 24 zamantakewar ƙasar nan za ta gyaru. A ce dai malaman Hausawa na addinin Musulunci a ba su dama su fito su zauna a mambararruka, su jagorancin salloli biyar, da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, to na tabbata in gari iwaye ƙasar nan ta gyaru. Domin abin da za su faɗa a sallar asuba zai yaɗu duk duniya na zaman lafiya. Abin da za su faɗa a azahar da la'asar da magariba da isha, to duk duniya sai an san Najeriya ta canja. Domin matsalar ƙasar nan malaman Fulani ne na addinin Musulunci ko na addinin Kiristanci. Su suke rura wuta ta sau a yaƙi a kifar da ƙasar nan su mulki ƙasar nan. Wannan ita ce gaskiyar abin. To malaman Hausawa an hana su. Kowa ya ga Dr. Nura Khalid da ifito ice a daina kisan waɗanda basu ji ba basu gani ba. Wannan zubar da jini ya isa haka, sai da aka kore shi daga masallacinsa. Yanzu kun ji yana magana? Baya iya magana, sai abin da baya maganin yunwa bare shirwa, yana jin tsoro kar a kashe shi. To ba ga Abdulaziz, Dr. Abdulaziz Idris Dutsen Tanshi ba, da na ce yana maganar mai isamu an aika shi barzahu. Poison aka sa masa aka kashe shi. Da wa suka yi faɗa? Da Pantami, da gwamnan Bauchi. Malamai gaba ɗaya na Fulani suka yi ca kansa akan ya ce a daina shirka a kabarin ɗan Fodiyo.
An kashe shi. Baya nan, an kashe shi. Wa'i asara? Mu Hausawa Musulmi da ku Kiristocin da babu kusan gaskiyar ba, duk an yi asara, domin yana faɗar abin da ƙasar za ta gyaru. Wannan magana da nake yi, magana ce wacce idan Hausawa sun nutsu, sun san irin yadda ake so a yi amfani da yawanmu. To mun Fulani ba su da yawa. Fulani ba su da yawa. Wannan barazana, ai wane ma ba Fulatani ne, ai wane ne, ai wane ne, ai sun duk ku kun san tsakani da Allah Fulani kashi 3 ne ko 2 cikin 100 na al'ummar Najeriya. Hausawa kowa ya san kashi 35 ne na al'ummar Najeriya. Zancen ai an yi auratayya, an cakuɗa, babu ba za a raba hanta da jini ba, duk Bahaushe yana da jinin Fulani, wannan kukan ku kun san ƙarya ce. Ai sun je ƙauyuka sun yi bincike. Me isa ake tashin ƙauyuka? Ai akan babu jinin Fulanin ne. Me isa ake korar Hausawa daga wani gurare? Waɗanda ba su da jinin Hausawan ne. Kai, akwai mutumin da ice mini an zo gurin aikinsa an ce ga yarinya ba Fulatana za a baka, ya ce ina da mace. Aka ce kaga kujerar da kake zama? Ya ce i. Idan baka auri ba Fulatana ba, ba za ka yi awa 24 a kanta ba. Ya ce ba zan aura ba. Bai awa 24 ɗin ba ko aka kore shi, ya koma yana kasuwanci. Ɓaro-ɓaro aka faɗa mar, kujerar da kake zaune idan baka auri ba Fulatana ba, ba za ka yi awa 24 a kanta ba. Ya ce ba zan aura ba. Allah shi ne ike riƙe da ni. Suka ce to ka je Allah ya riƙe ka ɗin. Aka kore shi daga aikin, ya koma kasuwanci. Don kusan halin da Hausawa suke ciki. Shi ike faɗa min da bakinsa. An kore shi a lokacin Buhari. A lokacin Buhari aka kore shi. Shi ike faɗa irin wannan accident ɗin ina da su da yawa. Shi yasa idan ne magana Fulani ba sa iya tunkara ta, sai su turo min karnukansu su zo suna zage-zage. Wa'annan ban damu da su ba. Su manyan ni da su nake magana, in sun isa manyan in ne magana su fito su ƙaryata ni. In sun isa, ba su iya fitowa su ƙaryata ni ba. Sun san in suka fito suka ƙaryata ni suka hargitso ni, zan ɗauko abin da ifi wannan in ce to ai ga abu kaza ma kun yi. Shi yasa suke jin tsoron su fito su ƙalubalance ni a ilmance, ba za su iya ba. Sai dai su ce a ina take, ta ɓuya, matsoraciya, ai ba a gwagwarmaya da haka. Wannan ba shi ne ba. Idan tsoro ne, a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na koyo. In dai ni matsoraciya ce, to Annabi Muhammad a gurinsa na koyo tsoro, domin manzan Allah ya fara ɓoye kansa a cikin kogon dutse. Yawwa, manzan Allah ya fara ɓoye kansa a cikin kogon dutse. In tsoro na ɗauko, na ɗauko daga gurin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda Annabi Isa sai da aka ɗauke shi daga Jerusalem aka kai shi Egypt, sai da shekara 7. To a gurin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na koyo tsoro. Ai rago in zai karo ba taɓa ake a guje ba, sai ya ja da baya, ya ja da baya, ya ja da baya, sannan ita ho irafke ka. Ni Alin Bajita mu na fi ƙarfin in ji tsoro. Na fi ƙarfin in ji tsoro. Babu wanda yake a duniyar nan wanda zan ji tsoronsa. Da ina jin tsoro da ba zan ka faɗar maganganun da na san wannan wani namijin ma bai isa ya faɗe su ba. Ai na fara zancen addini. Malaman addini fa in zauna suka ce ba za mu iya faɗa ba, in mun faɗa kashe mu za a yi. Suka ce ba ta ga Nura Khalid? Ba wannan maganar iba ma ce ice a daina kisa aka kore shi. In muka yi wannan maganar da mu da iyalinmu duk sai an yanka mu. Ni kuma na fito na faɗa. To ba za ku tunzura ni ba. Bidiyo kuke nema mai motsi nawa, sai ku haɗa da jikin mace mai tsireci, sai ku ce aini ina yin fim na batsa. Hausawa kun san abin da Fulani kuna ji suna ta fito man, ta fito man, ta fito man. Ai ba fitowa yau in fito fili suke so in tsaya akan titi ba. A'a, na yi bidiyo. Bidiyo suke nema nawa mai motsi, fuska ta mai motsi, sai a ɗauki fuskar sai a ɗora akan jiki na technology a yi shi, sai a ce ina yin fim ɗin batsa. To kun ga ai a ce to wannan matar a dama fim ɗin batsa take. Shi yasa da aka rasa yadda za a yi sai aka yanki magana ta, sai aka ce ai na ce na zama kafira. Kuma magana da na faɗa ce na ce zan yi wata magana Na san Fulani za ku ce na zama kafira. Ita kuma waccan rantsuwa da na yi, da na ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun ga ƙarshen Fulani a ƙasar Hausa. Sai aka ɗauke sai mun ga ƙarshen Fulanin, sai aka yanko waccan, na san za ku ce min na zama kafira, sai aka haɗa. Wanda mahaukaci ne, jahili, bai san technology ba, sai iya dato. Amma da Allah zai kaskanta su, sai Allah ya nuna musu ƙaryar. Aka kawo ni wai ina addu'a, ina kiran Annabi Isa. A to, ina kiran Annabi Isa laifi ne? Annabi Isa fa me ne? Ai ba ai zan kiran Yahaya, zan kiran Ibrahim, Idris, Shit, Annabi Adam, Annabi Isa, Annabi Muhammad, Annabi Musa, waɗannan duka annabawan Allah ne. Kuma addini na Musulunci ce ice mini al-iman, arkan al-iman mene? Al-iman billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadihim min ar-rusul. Ba zan iya bambancewa Annabi Isa da Annabi Muhammad ba. Ni a gurina duka waɗannan zan iya rantsuwa da su, zan iya neman tabaraki da su, tunda annabawa ne, kuma Ƙur'ani na ice min na yi haka ɗin. Ban ga abin laifi a wannan ba, ina alfahari. Gobe ma za ku ji na yi ma akan Annabi Musa, akan Annabi Shit, akan Annabi Idris, akan Annabi Adam, akan Annabi Ibrahim, akan Annabi Yusuf, akan Annabi Suleiman, duka waɗannan annabawa ne. Da addu'a ne na kama sunan Ɗan Fodiyo, da ba ku ce na zama kafira ba. Da ce in ce Shehu Ɗan Fodiyo ka zo da kanka, Shehu Ɗan Fodiyo ka zo, da ba za ku ɓata rai ba. Da ba za ku ɓata rai ba, da za ku ce ai wannan matar wallahi musulma ce, ai wannan matar waliya ce, sai ku ga an fara tabaraki da ni, sai ku ga an fara sa audio na ana sallah, ana sujjada. To ba zan ce Ɗan Fodiyo ba, Annabi Isa yanzu na fara kiransa, Annabi Muhammad yanzu na fara kiransu, tukunna su Suleiman, su Yusuf, duk za a fara kiransu. Ai annabawan Allah ne duka. Muna buƙata ku zo ku, lokacin ku yayi. Muna tsimai ku zo ku, lokacin ku yayi. In kun ɗauka za ku tsorata ni in daina magana, wannan ba za ku iya ba. Kuma Musulunci, da ku kuka kawo Musulunci, ba zan yi shi ba. To amma alhamdulillah, wanda i kawo Musulunci tsarkakakken bawan Allah ne, wanda bai faɗa ba, bai kashe kowa ba akan ba musulmi ba ne. Duk faɗan da manzo yi, ya yi faɗa don kariya, amma kun ɓata wa manzon Allah suna, kuna cin mutuncinsa, kuna zaginsa. Kuma in an ce Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto izo shi a tattauna da waɗannan wanda suke zagin Annabi Isa da wanda suke zagin Annabi Muhammad, ya ce shi ba hannunsa, saboda ya kunna wuta ta yaƙi da sunan addini. To a gaskiya idan kuka yi tsammani za ku rufe min baki, za ku sha wahala. Ku kuma wanda za ku ji wannan audio, sai ku yi haƙuri ku ji odiyon nan in kuna so yi muku amfani. In kuma za ku yi gaggawar da kuka saba, hajiya ai kai mana audio ɗan gajere, wallahi ba ma tsaya ku ji, kar Allah ya sa ku tsaya ku ji. Ina yi a wanda yake da haƙuri, wanda yake so ya amfana, wanda baya so ya amfana kar ya amfana. Yawwa, kar ya amfana. Ni ba na yin abu dan ka ce min ga yanda zan yi. In zan yi audio na minti 1000, in kana so ka ji, ba ka so ka bar shi. Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto shine babban miƙiyi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine gaskiyar. Domin wannan taro da aka ce a zo a yi, a daina zagin manzon Allah, a daina zagin Annabi Isa, tsakanin musulmi da Kiristoci na gari su zauna, domin waɗanda suke zagin nan Fulani ne Kiristoci, wanda suke zagin manzon Allah, wanda suke zagin Annabi Isa Hausa, a wannan Fulani ne musulmi, wai Hausa, Fulani ne musulmi, ba Hausawa ba ne, ba kuma wata ƙabila ba ne. To da aka ce da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, wanda kuke kira sarkin musulmi, a zo a daidaita, a daina wannan zage-zage na annabawan nan, kar fushin Allah i wanzu a kanmu. Me shi Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoton ya faɗa? Ga abin da ya faɗa.
Don wallahi mai alfarma sarkin musulmi, dan nan har shekara nawa tarihi ba zai mance cewa an taba tahowa kare mutuncin manzon Allah, kace babu hannunka ba. Ka bar ma kanka bakin tarihi a duniya. Tsakanin ku da Allah, ya bar bakin tarihi ko bai bari ba?
Ga gaskiyar. Duk abin da zan faɗa sai na kawo hujja. To yanzu abin da isa na fito, na fito ne zan faɗa muku abin da Fulani suke so su yi da sunan addinin Musulunci. Ku Hausawa musulmi da ku sauran musulmi waɗanda ba Hausawa ba, za a yi amfani da sunan addininmu, za a yi taking over ɗin Najeriya. Zan maimaita, za a yi amfani da sunan addininmu na Musulunci, Za a yi taking over ɗin Najeriya. Gashi dai kun ji shi wanda kuke ce masa sarkin musulmin da aka ce a zo a kare mutuncin manzo, a daina zaginsa, a daina zagin annabawa, domin muddin Bafulatani ya zagi Annabi Isa, shi ma wancan Bafulatanin zai zagi Annabi Muhammad, domin Fulani ne Kiristoci da Musulmi suke wannan zage-zagen, ba ko ɗan wacce ƙabila a ciki. Saboda ga Annabi Isa har Annabi Muhammad ɗin ba ƙaunarsu suke ba, amma mu da yake wawaye ne muna kallon su Musulmi ko muna kallon su Kiristoci. Su ma Kiristocin ai wawayen ne, domin duk wani Kirista Bafulatani suna kallo ɗan uwansu ne. Mu ma Musulmin wawaye ne, domin duk wani Kirista, duk wani Musulmi Bafulatani muna kallo ɗan uwanmu ne. Don haka za a yi taking over ɗin da gudunmawar mu, ko muna sane ko ba ma sane. Wannan ita ce gaskiya. To yanzu Fulani sun buɗe makaranta ta army, ta sojoji wai na musulunci. Ko a Saudiya ba a ce sojojin musulunci, a iya Iran ne kawai ake ce sojojin musulunci a duk duniya. Pakistan da take da makamai masu guba, Saudiya, Turkiya, Egypt, babu ƙasa take kiran kanta ƙasar sojojin musulunci, babu. Domin babu ƙabilar, babu addinin da babu a ciki, afwan, babu addinin da babu. Ko a Saudiya akwai sojojin da waɗanda ba musulmi ba ne. In ba ku sani ba ku sani, akwai 'yan Saudiya real wanda suna nan a addininsu na kakanninsu, da in ba ku sani ba ku sani. Akwai Kiristoci so, ya kuma sojojin ne, Kiristoci ne, Larabawa 'yan tsatsan asalin Ƙuraishawa kuma Kiristoci ne. Ku buga a wayarku Saudi Arabian Christian za su fito muku. Lokaci ne yanzu na technology. Ba kamar da ne in kai magana a ce ku rabu da ita, ƙarya take. Ni dama ba na so a yadda da ni, ba na so a amince da maganar da nake. Ku rubuta a wayarku Saudi Arabian Christian za su fito muku, maza da mata. Wannan wanda ma suke fitowar kenan. Akwai waɗanda suka kaka da kakannu tun kan musulunci izo, Kiristoci ne, suna nan a Najran, ba su shiga musulunci ba, suna kiristancin su da a ɓoye, saboda da akwai 'yan ta'adda za a zo a kakkashe su. Wasu suka gudu, suka yi gudun hijira. Wannan Yarima, Allah ya ƙara man nisan kwana, matashin nan shi ice kowanne Kirista ɗan ƙasa i addininsa, kowanne Bayahude ɗan ƙasa i addininsa, kowanne ba shi da addini ɗan ƙasa i abin da ike so. Suna nan kuma addinai huɗu ne a yanzu a Saudiya. Akwai Musulmi, akwai Kiristoci, akwai Yahudawa, akwai kafiran waɗanda suke waɗannan kafiran Quraysh wanda tun kafin manzo izo suna nan. Amma ku Hausawa ba a so a faɗa muku, domin so ake a ce ai ƙasar musulunci, ai ƙasar musulunci, yasa suke attacking ɗin Saudiya ɗin. A yanzu kun kula Gumi izagi Saudiya, malamai suna nan suna ta zagin Saudiya. Mai isaka? Saboda ta ce kowa ya addinin sa. Ba a so, so ake ai kamar daular Umayya ko Abbasiya, ai ta kashe mutane da sunan addinin musulunci. Wannan yariman ya ce a'a, kowa ya je addinin sa. To idan a cikin army ɗin Saudiya akwai waɗannan 'yan ƙasa, ƙaƙa za a ware a nan a Najeriya a ce wai an yi kulliya ko kuma an yi college na sojoji musulmi su su kaɗai, kuma sojoji musulmi ɗin nan babu Bahaushe musulmi a ciki, babu Bayarabe tantagarya musulmi a ciki, babu ɗan wata kowace ƙabila, duka Fulani ne amma da sunan musulunci. Na san za ku ce min ƙaƙa haka haka, kowa ya kwantar da hankalinsa. Akwai Yarabawan Ilori, Yarabawa da suke kiran kansu, amma Fulani ne, suna nan a cikin wannan tafiya. Akwai waɗanda suke 'yan ƙasar Hausa Fulani wanda ba sa jin wani yare, su ne madadin Hausawa, ba Hausawa ba ne. Kai, ko waɗanda uwarsu ba Fulatana ubansa Bahaushe ba a yadda an ɗauka ba a wannan army ɗin, don kusan gaskiya. Ba suna cewa ba ko Bahaushe ne isha nonon Bahillata in suka ce hillanci zai yi, ba su yadda ba a wannan army ɗin. Wanda ubansa Bahaushe uwarsa Bafulatana ba a ɗauke shi ba. Fulani ne tantagarya, an ebo su daga Mali, daga Burkina Faso, kun gane ko, daga Kamaru, daga Chadi, daga Sudan, hatta Fulanin Saudiya suna nan a wannan kwaleji ɗin wacce ake ta sojojin musulmi ce. Yaya za a ce ƙasa kamar Najeriya mai addinai ba a san iyakarsu ba, a ce an ware musulunci, an ce wai an yi kwalej ta sojoji musulmi? Taking over ake so a yi da sunan wa? Da sunan musulunci. To mu musulmi in mun yi shiru, wannan alhaki yana wuyanmu, domin mu musulmin mu za mu fara shan azaba, mu za a fara kashewa, domin Fulani yawan mu suke tsoro.
Yawan mu suke tsoro. Fulani fa yawan mu suke tsoro. Sun ce in suka gama da mu, sauran ƙabilu ba su da matsala. Suka ce Taraba kwanan awa nawa za a gama da ita. Taraba suka ce Fulani sun mamaye ta, suna ne. Haka suka ce Neja an gama da ita, Nasarawa an gama da ita. Suka ce Adamawa sun gama da ita, Gombe, Bauchi duk sun gama da su. Sun gama. Ku kula, ku waɗanda kuke 'yan ƙasa, waɗanda kuke Kiristoci da Musulmi, waɗanda kuka isa ku faɗa duniya ta ji, ku tashi daga bacci. Maganan nan da nake faɗa muku, magana ce wacce ina da hujja, ina da dalili. Ina da hujja, ina da dalili. Idan Fulani sun yi ƙarya, su fito su ƙaryata ni, su ce ƙarya nake. Jama'a, ni 'Yan Leman na je na yi bincike, ban fi kyakkyawan wata 4 ko 5 ba. Idan ba ku manta ba, lokacin da in dawo daga ƙasar Turai lokacin sanyi, a lokacin nan ina nan ina bincike a 'Yan Leman. Sojojin da suke 'Yan Leman da 'yan sandan da suke 'Yan Leman, sai in ce muku kashi 70 cikin 100 na 'Yan Leman duka sojoji ne da 'yan sanda da 'yan canji a Legas. Ku je ku yi bincike, 'Yan Leman a jihar Jigawa take. Tana nan, ba ta da nisa daga Haɗeja, ba ta da nisa daga Auyau. 'Yan Leman. Ni 'yar Jigawa ce, na yi shigar burtu, kuma duk 'yan Tijjaniya ne, abin da suke bauta wa Ɗan Fodiyo. Direct a ƙasar in za ka faɗa cewa yo Ɗan Fodiyo. Fulani ne na Mali. Waɗansu ko Hausa ba sa ji, suna nan a asibitocinmu, suna nan a cikin soja, suna nan a cikin 'yan sanda, suna nan a cikin immigration, suna nan a cikin civil defense, kai ba inda ba sa nan 'yan Leman. Fulani ne na Mali, kamanninsu ma daban ike, kai wallahi wasu ko Fulatancin ma Najeriya ba sa ji irin wanda 'yan Najeriya suke, Hausa kuma kwata-kwata ba sa ji, suna nan a airport ɗin Kano. Akwai mutumin da bara waccan naje aikin haji. Bara ne ban je aikin haji ba da bana, bara waccan naje aikin haji. Akwai mutumin da ika rufe fasfo ɗina, wallahi baya jin Hausa, baya jin Turanci, Faransanci ike ji da Larabci. Da Larabci muka yi magana. Ya nemar Hausa bai iya ba, nemar Turanci bai iya ba. Ce to ta ƙaƙa za ka iya aiki? Sai ne magana da Larabci, sai ce kin san Larabci? Na ce na sani. Da Larabci muka yi ka magana. Ya ce na ga fasfo ɗinki an sa miki ke Bahaushe ya ce. Na ce kai dai kai shiru. Ah to ai ni ma shigar burtu dole in yi. Sai ya ce in gaya miki, mu a yanzu a nan duk wani airport a ƙasan nan mu muke shugabanci har Lagos. Ya ce ki kula, ki san abin da kike, wannan ƙasar tamu ce, mun kusa mu karɓe ta. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a airport ɗin Kano muka yi haka da bawan Allah nan. Bai san ni 'yar gwagwarmaya ba ce, domin da ya san ni ce, da wannan bindigar ta hannunsa harbe ni zai. Bara waccan muka yi wannan abin, bara waccan. To yanzu wannan makaranta college an buɗe, wai college na sojoji musulmi. An ebo Fulani na Ilori, an ce Yarabawa ne. An ebo Fulani waɗanda suke ƙasar Hausa, an ebo Fulani daga tsakiyar Najeriya, da Kiristoci da Musulmi duka suna ciki. Akwai yaran Bishan Buba Lamido wanda aka yi musu training ɗin addinin Kirista a ƙasashen waje, wallahi ba wanda isansu a ƙasar nan, suna nan a cikin army ɗin da sunan Musulunci. Sallah suke yanda Musulmi suke sallah, kuma wallahi ba Musulmi bane, ba Kiristoci bane, suna bin addinin Fodiyanci. Kwanan nan Christopher Musa ya fito ya yi wata magana. Ya ce dole ne za a saka boda tsakanin, dole ne za a yi katanga a boda ɗin Najeriya, kuma wannan tuntuni ya kamata a yi. Ai wannan bodar inda Najeriya ma tuntuni ta yi wannan katanga, to da waɗansu Fulani da ba su shigo ba, kuma waɗannan na ciki za mu iya tantance su mu kore su. To yanzu gaba ɗaya in faɗa muku a masallatai, oh ni ko ne wa Allah godiya, ce aka ce kar a fito a faɗa a social media, a bar yaran social media su magana, amma su manyan malamai kar su maganar katanga, domin zan fito na yi maganganu, na yi tonon asiri. Ko kun san wannan kwaleji ɗin ma ce aka ce duk yanda za a yi kar a bari na ji, domin in na ji zan je in yi bincike, za a samu wanda zai taimaka min a gurin. To kenan kun san ina binciken, kun yadda kenan abin da nake faɗa ɗin ba ƙaryar bace. Ba ƙarya bace. To wannan katanga da aka ce za a yi, sai suka yi wani gangamin taro, suka ce a fito a attacking ɗin Christopher Musa. A fito a attacking ɗinsa. Kun gane ko? Saboda idan aka yi katangan nan, to waɗanda yanzu ake so a ebo, Rabi'u Musa Kwankwaso da El Rufa'i fa da Atiku Abubakar da Manja Almustapha sun fa ebo dubbannan Fulani, ana nan ana musu training. Manja Almustapha yana da hannu a abin, ko ku yadda ko kar ku yadda, in yayi musu i fito i kalubalance ni. Kai Manja Almustapha, ni ba na tsoron ka. Yawwa, yanda ne maka tsirara kai ƙaryar kai Bahaushe ne, to haka zan maka tsirara a abin da nake faɗa, ba na ƙwaina sai da zakara. Manja Almustapha ya san ba zai kai gaci ba, ya san ba mai zaɓarsa, to ya koma yanda za a yi plan ɗin taking over ɗin Najeriya. Da shi da El Rufa'i da Rabi'u Musa Kwankwaso da Badaru Abubakar da Bello Matawalle da Nuhu Ribadu da Ganduje da Sunusi Lamido Sunusi da Sule Lamido. Kun san Allah, sai in ƙirga muku sunan naki wanda dukansu wallahi ba su isa su fito su ƙaryata ni ba. Sun san in suka fito suka ƙaryata ni, zan fito da abin da zai girgiza ƙasar. Ba na jefar da jokar saboda waɗannan 'yan iskar. Ko da yaushe in ne magana sai na bar wani abu mai muhimmanci, na ga za su fito su yi magana, in ba su yi ba sai in fito in tamfatsar da shi kowa iji. To yanzu 'yan social media ɗin a Fulani, wani akwai yaro ɗan Shi'a, yaro ɗan Shi'a, zan ɗora muku shi, shi i fito ike cin mutunci na sojojin Najeriya na cewar ai wai su suka ɗaura gindin ta'addanci. Kuma kowa ya san wanda suka ɗaura gindin ta'addanci Fulani ne, su 'yan ta'addan da yake suna da adalci suna faɗa. Abin da suke a ƙasar Hausa da tsakiyar Najeriya ba za su iya yi a kudancin Najeriya ba, domin a can ba su da manya. Amma a tsakiyar Najeriya jihohi 19 za su ci karansu ba babbaka, ba abin da za a yi. Yes, ba abin da za a yi. To gashi zan ɗora muku ɗaya daga abin da i faɗa.
Wato jama'a, zan ɗan yi bayani ne akan abin da Christopher Musa ya fito ya faɗa akan cewa zai gine katanga tsakanin bododi na arewacin Najeriya, wato bododi waɗanda ake ɗaya cikin rikice-rikice. Ya ce yana ganin idan aka gine wannan, aka yi wannan ginin katangar, za a samu sauƙin hare-hare da kuma tashin hankali da yake faruwa a arewa. Wanda
To, wannan katanga, ku sani ƙasashe da yawa sun yi, daga ciki akwai America da Mexico. America da Mexico akwai katanga. Saudi Arabia da Iraq akwai katanga. India da Pakistan akwai katanga. To me zai hana mu 'yan Najeriya ba za mu yi ba? Muna da kuɗin yi, muna da ma'aikatan, muna da kayan aikin. Idan an yi, suwa za su yi asara? Fulani. Yanzu gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, ana so a gurgunta wannan zancen katangar, domin dubbannan da suke shigowa da su ba za su shigo da su ba. Kuma yanzu abin da na ji labari ma, ana so jiragen da suke shigowa Najeriya a san su wane ne, domin a gaskiya ana ebo Fulani daga Murtaniya ana kawo su Kano ana ajiye su, ko ku yadda ko kar ku yadda. Ana ebo Fulani daga Murtaniya ana kawo su Kano. Fulanin Murtaniya bana kashi 40% na Fulani da suka je aikin haji Fulanin Murtaniya ne, ko ku yadda ko kar ku yadda. Fulani ne na Murtaniya. Kun gamu da balbalin bala'i a gurina. Idan kun rufe malamai baki sun ce suna jin tsoro, to ni ba na jin tsoro. Zan ci gaba da magana.
Wanda a tsarin gaskiya ba haka bane ba, kuma ba wai gina katanga ne zai kawo kwanciyar hankali ba. Ai abin da zaka duba kuma, har ya kawo misali da wasu ƙasashe, ya kawo Afghanistan da Pakistan, kuma ya kawo Iraki da Saudiya. To abin da bai sani ba shine, bari mu gaya masa. Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya daban ne da abin da ka je ka faɗa na wannan ƙasashen. Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya
Kwarai da gaske daban ne, domin su wa'ancan Waccan ƙasar ce take kai waccan ƙasar hari. Ku kuma abin da isa ba kwa so a katanga, kuna shigowa da 'yan uwanku Lakurawa suna shigowa daga boda. Babu shakku tsakanin Nijar da Najeriya ya kamata a katanga. Tsakanin Chadi da Nijeriya ya kamata a katanga. Tsakanin Kamaru da Najeriya ya kamata a katanga. Muna ɗaura gindin wannan ba don komai ba saboda Fulani. Su ma 'yan can za su samu lafiya. Mu kuma a nan a Najeriya za mu matse su, abinda kuke jin tsoro kenan. Za mu matse ku, mu tace ku, mu zare ku ɗaya bayan ɗaya, mu kore ku. Abinda kuke jin tsoro kenan. Wannan katanga ya kamata a yi ta. Ya kamata.
Najeriya na kashe-kashe ba fa daga wani guri suke shigowa ba. Namu ne, namu ne na cikin gida.
Da kyau.
Asali suke shigowa, kuma sannan su wannan na cikin gidan da suke shigowa din, wannan wanda suka zo suka dame mu din fa, su ne ma suke kai hare-hare sauran ƙasashe da suka damu wanda suka bodan Najeriya din.
Da kyau.
Ba wai daga bodan Najeriya bane kamar yadda kake faɗa, irin su Cameroon da Chadi da Niger, ba wai daga can ne suke shigowa cikin mu ba.
Ƙarya kake. Wannan hanyoyin daga nan suke shigowa, ba 'yan Kamar ba ne, ba 'yan Chadi ba ne, ba 'yan Nijar ne suke shigowa su yi ta'addanci ba. Fulanin da suke shigowa daga wannan gurin kuke ebo su kuke shigo da su ta ƙasa, ta sama, ba ta inda ba kwa shigo da Fulani.
Suke shigowa arewacin Najeriya su kashe mutane. A'a, asali ma daga arewacin Najeriya suke tashi su shiga Cameroon, kuma su shiga Chad, kuma su shiga Niger su yi ɓanna.
A'a, in kuka ebo suka shigo daga wannan gurin zaman su shine Najeriya, za su kai hari Nijar, za su kai hari Chadi, za su kai hari Kamaru, za kuma su dawo Najeriya din. Domin kun sa suna nan, cibiyarsu tana nan a Sokoto. Da a Zamfara take lokacin Bello Matawalle, tunda Bello Matawalle ifaɗi, Dauda ya ci, sai aka da cibiyar tana nan a Sokoto da Katsina da Neja. Wannan ita ce gaskiyar, saboda gwamnonin waɗannan jihohi uku da na ambata duka Fulani ne. Wannan ita ce gaskiyar. Me yasa aka yi sulhun ɗin Birnin Gwari? Ha? Me yasa aka yi? Ai akan waɗannan gurin sun sami ‘yanci, aka yi sulhu, aka ci gaba da kashe su. Ba za fa mu shiru ba mu. Idan malamai sun ji tsoro sun ce min ba za su iya magana ba, ni zan iya.
Wannan ba magana bace ta hankali, kuma ba magana bace ta tunani. Sannan kuma idan ka ce za ka gine, kar ka yi tunani fa kai fa matsalar ku a cikin gida ne. Wa'annan munafukan, ko kuma in ce da kai a ciki, ko kuma da sauran sojojinka, ko kuma da munafukan Najeriya da kuma Yahudawa da Tura da kuke bautawa, su ne fa suke yanda wa'annan 'yan ta'addan suke kashe-kashe, su ne suka ɗauki nauyin su, kuma kai ka sani.
A ƙarya kake, ɗan ta'adda. Waɗanda suka ɗauki nauyin ta'addanci, su Fulani da suke ta'addanci sun faɗa. Sun faɗa, sarakunan Fulani, digatai da hakimai da kuma 'yan siyasar ku da malamansu. Ɗan iska, takalmin Kiristofa Musa ya fi uwarka daraja.
Ba wai ta boda ake shigowa da makamai ba, ba kuma ta boda ake shigowa da 'yan ta'adda ba. A kirkiran su aka yi, kuma aka zo aka ba su makamai, kuma kai ka sani, sai dai ka ɓoye wa Allah.
Kowa ya san ƙirƙirarsa aka yi. Fulani suka ƙirƙire su tabbas, nan ba kai ƙarya ba. Na'am, Christopher Musa ya sani, kai ka sani, ni na sani, wanda su ji odiyon nan kowa ya san ƙirƙirar sa aka yi, aka ba su makamai. Waye ba su? Buhari. Waye buɗe musu rumbu na makamai aka ba su? Makaman da suka ɓata, wa ɓatar da su? Sojojin Fulani da jami'an tsaron Fulani suka danƙa 'yan uwansu Fulani.
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Ka ce Pakistan ta gina katangarta tsakaninta da Afghanistan. Pakistan ta gina katangarta tsakaninta da Afghanistan ne a lokacin da Afghanistan take cikin masifa, kuma ta tabda makaman tsaro, ta tubka, ta rabka matakan tsaro a wannan bodar, wanda saboda gudun kar 'yan ta'addan Afghanistan su shigo Pakistan su yi mata ɓanna.
Da kyau. To ai dan hakan na faɗa maka su wa'ancan gwamnati da gwamnati ne, mu kuma 'yan ta'addan suna ciki, kuma suna daɗa tuntuɗo mana, suna shigo mana. Suna shigo mana. Abin da ake a Mali, a Burkina Faso, Najeriya suke shigowa. An fara kashe su a Chadi, Najeriya suke shigowa. In an yi boda ba za su shigo ba. Kai dai ka ce wannan ne yake ɓata muku rai. Shege yaron azazzagi.
Kaga already ba wai a Pakistan ne ake faɗa ba, a Afghanistan ne ake faɗa, na Afghanistan ne ake tunanin zai shigo Pakistan. Ka zo ka ce Iraki da Saudiya. Iraki ana yaƙi a lokacin da tun lokacin Saddam Hussein Iraki ta gina katanga a wannan lokacin. Lokacin Saddam kuma idan ka duba ana faɗa a Iraki na fitar hankali. Saudiya ta gina wannan katangan ne saboda kan mayaka ko kuma in ce mayaka ko kuma in ce makamai su yi gurgumo su shigo cikin Saudiya a wannan lokacin, shi yasa ta gine kuma ta tufka matakan tsaro a bakin bodarta, aka samu zaman lafiya.
Da kyau.
Exactly abinda Christopher Musa ya faɗa, mu ma haka zami. Saboda mu ma abinda ake muku a Mali, kuna tahowa dubbannai a duk wata, Fulani dubbannai suna shigowa Najeriya, ana ba su ID card. Ai gwamnatin Najeriya ba mahaukaciya ba ce. Intelligence ɗinmu a duk duniya za su yi gogayya da kowane intelligence na duniya. Kwanan nan aka kashe ku a Chadi, mutum dubu nawa i shigo. Kuna nan a Adamawa, a Maiduguri kai, afuwan, kuna nan a Maiduguri. Mun sani. Kuna Maiduguri. Kai, ni fa abin da na sani a ɓangaren shigowar Fulani, na rantse da Allah da Annabi sai dai mu gogayya da jami'an tsaron ƙasar nan. Wallahi. Saboda jami'an tsaron da ake sa a boda ɗin ba sa baiwa gwamnatin ƙasar labari, saboda yawancinsu duk Fulani ne. Na san wannan iyakar, ina da ido a wannan iyakar ta Chadi. Ina da ido. A Kamaru wannan boda ɗin ina da ido, na sani. Bare kuma uwa uba Nijar. A yanzu ta hanyar Nijar ba sa iya shigowa Najeriya. Me isa kuka sa wa shugaban Nijar da zafi, kuke ta zagin sa a live ɗinku akan ya iya ba wa 'yan ta'adda haɗin kai, ya ƙi ba sa samun shigowa, sai dai wanda suka kuɓuta suka shigo, Nijar bata sani ba. Amma Nijar ta sa matakan tsaro, ba ta yadda a shigo a kashe 'yan uwanta ba. Amma ba wanda yake gode gwamnatin Nijar, da yake Bahaushe ne shugaban ƙasar. Kowa attacking ɗinsa yake dare da rana.
To shi fa na Najeriya, kar ka manta, Chadi har yanzu yan Boko Haram ɗin da suke wannan yankin da yan bindiga ɗin fa suna arewacin Najeriya ne. Kuma sannan bindigogin ku kuke ba su. Ku kuke ba su, ko kuma in ce da sanin ku da sa hannun ku a cikin gida ne ake shigowa ake kawo musu ba.
Tabbas, amma ba Christopher Musa yake ba su ba. Ba sojoji waɗanda ba Fulani suke ba su ba, a nan kayi gaskiya. Waɗanda suke bai waɗannan Fulanin makamai jami'an tsaron Fulani ne. Lokacin Buhari sun samu dama. Waye ministan tsaro, waye ministan shari'a, waye hafsan hafsoshi, duka waye shugaban ƙasar? Bafulatani ne. Wannan kayi gaskiya, a cikin gida ake ba su makamai. Su El-Rufa'i suke sayowa a jiragai jiragai. A lokacin da El-Rufa'i yana gwamnan Kaduna, za a cika jiragai da makamai. In ya sauka, a zo a sauke su da daddare, a baiwa 'yan ta'adda. Mun san wannan.
Ba fa zuwa suke su wannan ba, ba fa zuwa suke a tsallako da su daga tsallakewa ba. Idan baka manta ba, ƙasar Chadi, gaya mun wani gari ne ɗaya da zaka gaya mun yanzu. Gari ɗaya da zaka gaya mun yanzu wanda 'yan Boko Haram suke rayuwa da shi a ƙasar Chadi. Babu, babu. Ina ne bododin Chadi da Najeriya ne? Ina su Kaukiri ne suka yi ga sai sauran wa'annan garuruwan su ne fa kaɗai ta tafki na yankin tafkin Chadi wanda suka haɗu ta Najeriya. To har yanzu Kaiga tana hannun Chadi. Ina ne ta Chadin ne? Ina ne na Nijar ɗin ne? Na Nijar ɗin gaba ɗaya garuruwa nawa ne idan ka zo ka tsallako su inda 'yan Boko Haram?
To kai, menene wanda hankalinka i tashi baka so a yi wannan katangar? Fulani, Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, El-Rufa'i, Rabi'u Musa Kwankwaso, Ganduje, Nuhu Ribadu, Bello Matawalle, menene ɗaga muku hankali Gumi? Kuka turo yaranku suka fara zagin jami'an tsaronmu. Me i ɗaga muku hankali? Me Christopher Musa yi? Me sojojinmu suka yi? Mu in faɗa muku, mu Hausawa Musulmi ba za mu yarda da waɗannan makaranta ta sojoji da kuke ba da sunan Musulunci. Za mu tona muku asiri domin ba ɗan Bahaushe ko ɗaya a ciki. Ku kuma 'yan tsakiyar Najeriya an ebi ƴaƴaye waɗanda suke sun ce su 'yan ƙabilunku ne kuma ba ƙabilunku ba ne. Kar ku manta, na sha yi muku magana in ce kar ku yarda da magana ta. Lokacin da in ce muku Ayuba, Rabaran Ayuba Azman Azman ba ɗan ƙasa ba ne, Bafulatani ne, ne muku wannan maganar. Fitowa iya ƙaryata ni, ya ce min shi ɗan Kurama ne ko ɗan wace tsiya. Sai gashi gaskiya ta fito, ɗan uwansa ya fito ya ce su Fulani ne. To ni duk lokacin da in magana, in kuka ne magana, to sai ina da hujja. In ba ni da hujja ba na magana, na san ina da mikiya. To don haka abin da nake faɗa muku shi sa wani sa'an nake ce ku zuba ido ko kuma ku yi bincike. Kun ga irin gwagwagwa ɗin da muka sha da ni da Azman Azman ko kuma Rabaran Ayuba. Ƙiri-ƙiri ya fito, ya yi mirsisi, ya ce shi ba Bafulatani ba ne. Sai yau ga shi Bafulatani ne.
A lokacin da na bincike a kansa, wallahi hatta kayansa na Fulani da hular Fulani, wallahi ina da ita. Na fara tara man ne, to sai na ji an ce an kiransa a Sokoto, an ce i daina taɓo ni, in ba haka ba zan tona mar asiri. To he i daina taɓo ni. He ya fito ce an ce mar i daina magana. Ai Sokoto ije, kwanansa 3 a Sokoto a gidan Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto. Ko Kiristoci, a gaskiya zan faɗa muku, ba ku da bambanci da Hausawa Musulmi. Yanda mu Hausawa Musulmi muka yi shashanci, Fulani suka yaudare mu da sunan addini, suka yi amfani da mu, suna kashe mu, suna karɓa gonakinmu, suna ƙasƙanta mu, suna hana mu ilimi, suna ruguje tarihinmu, suna goge al'adunmu. To yanzu ku Kiristoci haka Fulani Kiristoci suke muku, kuma kun nannaɗe hannu kuna murna wai waɗannan mutanen ƴan uwanku ne. Za ku ɗanɗana kuɗarku. Da za ku yi hankali, ai a na gaba kan ga zurfin ruwa. Mun ishe ku izina, amma ina.
Suke garuruwa ne fa zan iya ce masu Karanga, su Gadira da su Lelewa da su Bosso. To har yanzu Bosso a Nijar take. Area su Karanga ma dan dai kawai yankin tafkin Chad, garuruwan tafkin Chad sun fi yawa, ta garuruwan tafkin Chad ta ɓangaren Najeriya sun fi yawa. Magana gina katanga ba ne, ku tsaya ku nutsu ku nemo mafita. Mu dai kashe-kashen nan ya ishe mu, kuma mun tabbatar da hannunku a ciki da sa hannunku da ku, saboda kuna ɗaukan control da Turawa. Sannan su sauran ƙasashen ma da suke da kuke ganin cewa su ne matsalar ku, wallahi Najeriya, arewacin Najeriya su ne matsalar su.
Ta kun ji dai, ya ce da sa hannun sojoji, yana ɓatawa Christopher Musa suna. Ya ce da sa hannun sojoji. Kun gane? To, wannan abu fa ya kamata Bahaushe da sauran Kiristocin ƙasar nan ku nutsu ku a hankalta da addinin Musulunci Fulani suka yaudare mu. Kar ku manta lokacin da Pantami i fito yana kuka, yana cewa a zo a fita jihadi. Yana cewa ana kashe Musulmi a Kafanchan, ana kashe Musulmi a Legas. Yana kuka yana cewa da a ce ana cutar talaka ya shiru, da a ce yana doron duniya gwara a ce yana ƙarƙashin ƙasa. Kun manta? Idan kun manta, ni in tuna muku. Idan kun manta, ni in tuna muku. ‘Ya'yanmu na Hausawa.
Allah gafarta ma Pantami. Pantami ya ce hadisin nan na Pantami kullum shi a cikin zuciyata. Kun san Pantami ko? Ministan gwamnatin tarayya. Pantami ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sanda duk azzalumi yayi zalunci, an ka ji tsoron kallon idanunsa a ce kayi zalunci. Ya ce manzon Allah ya ce mutum ya kasance ƙarƙashin ƙasa ya fi alheri bisa a ce kana saman ƙasa. Ya ce don haka shi Pantami kada Allah ya kai shi ranar da za a yi zalunci, shi Pantami ya ji tsoron cewa an yi zalunci. To in bai ce ba, ka kwantar da hankalinka, abokin
Ta.
Bello Yabo ya ɗauke ma, na faɗi ne a yi zalunci. Wa'azi ba farlu kifaya ba ne. Mun ɗauke musu da Pantamin da duk da bai faɗi da wanda bai kowa, na ɗauke ma kowa. Duk abin da za a yi kuma a zo a yi mini, na faɗi an yi zalunci.
Ta, ku tuna wannan maganar ya nemar gugar zana ne. Bahaushe ya san mai Bello Yabo yake nufi a nan. Pantami abin da ya faɗa. To za mu je, ya ce wai sojoji su Christopher Musa da Turawa su suka jawo wannan kashe-kashen. Ta, a dokin mai baki gwanin gudu. Don haka idan kuna gwagwarmaya yaranmu, ku san abin da za ku yi a gwagwarmaya. Gwagwarmaya ba ta son ku zama naive. Gwagwarmaya tana buƙata ku zama masu hankali, ku zama masu nutsuwa, ku zama masu tunani. Za mu ji suwa suka ɗaura gindin ta'addancin.
Ni abin da ya bani tsoro shine akwai report ɗin da aka ba da na Zamfara. Report. Kuma wallahi ina da shi. Kuma na karanta. In kana neman babban tashin hankali, ka karanta report ɗin nan. Report ɗin abin da yake cewa da wani suna aka faɗa, da sarki wane, da sarki wane, da sarki wane, da hakimi wane, da hakimi wane, da dagaci wane, da saurayi wane, da budurwa wance, da ma'aikacin gwamnati wane, da ɗan majalisa wane, wallahi sunansa aka faɗa. Dukkan su suna da hannu dumu-dumu, suna da alaƙa dumu-dumu, suna da rawar da suke taka dumu-dumu wajen ta'addanci a Zamfara.
Amma ga rahoton nan, waɗanda suka jagoranci rahoton nan manya-manyan jami'an tsaro ne wanda suka yi ritaya da gogaggun ma'aikatan gwamnati. Amma abin mamaki, har yanzu rahoton nan an kasa fito da shi fili, an kasa ƙaddamar da hukuncin da ya kamata a ƙaddamar. Shi ya sa ga Zamfara nan gwamma jiya da yau. Kullum gwamma jiya da yau. Ka mahaukaci aka ce mahaukaci ka warke, ya ce eh ina nan amma kamar jiya. Shi ke faruwa a Zamfara. Shi ke faruwa a jihohi daban-daban.
Ta, a can ya ce su ne suka ɗaura gindin ai ta'addanci, sojoji da Turawa. Kun gane ko? To dokin mai baki gwanin gudu, wannan kuma zan jawa waɗanda suke gwagwarmaya hankali. Gwagwarmaya ba ta so ka zama bigidaji ko ka zama marar wayo. Ko kuma waɗanda ake so a yaudare ku da sunan addinin Musulunci, a yi ƙungiya, wanda suke muku zancen Musuluncin nan ɗan Fodiyo suke bautawa.
Yadda kuka tawassuli da Shehu, haka Abu Jahal yaka tawassuli da Lata da Uzza da Hubal da Manata. Don haka in Abu Jahal suna da Lata da Uzza da Manata, kuma kuna da abin da ya tsaya matsayin Lata da Uzza da Manata. Kaburran nan na Shehu da Abdullahi da Muhammadu Bello da kuke bauta ma, daidai suke da abin da mushrikan farko suke bauta ma. Da Lata da Uzza duk ɗaya ne. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu da wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza, uwarsu ɗai ubansu ɗai. Eh, akwai mai bambantawa, ya kira mu mu zauna ya bambanta mana. Ya kawo bambanci, duk gudana. Wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu mushriki ne. Wanda ya kai garawa ga Lata da Uzza mushriki ne. Kuma hukuncin su guda. In baka yadda ba, ka zo a yi karatu da kai.
Ta, idan za a yaudare ku da sunan addinin Musulunci, a saka ku a makarantu, to kar ku mance abin da duka wannan kisan da ake mana, Buhari da shi da Fulani da ƙungiyar Miyetti Allah su suka ɗaura shi. Sojojinmu, muna tare da sojoji kuma mune musu addu'a, Allah ka ba su ƙarfi, Allah ka tabbatar da digadigansu a doron ƙasa. Saboda ba sojoji suka cuce mu ba, 'yan uwana Hausawa da sauran al'ummar ƙasar nan. A lokacin da wanda ake zaga ake ce arna Kiristocin, kisa ya kisa, su suka je suka ce da Buhari a saka Fulani a list ɗin 'yan ta'adda don a yaƙe su. Buhari ya ƙi, ya ce 'yan uwansa ne. Da sojoji suka ci gaba da yaƙar su, Buhari umarni i bayar ya ce kar a kuskura a ce za a kashe Fulani, 'yan uwansa ne. Amma daga cikinku akwai wanda kuke cewa sojoji sun kasa, sojoji ba su kasa ba. Sojojinmu sai dai mu yi musu addu'a. Sojoji suna daidai gwargwado, ba a ba su dama ba ne. Dama ce ba a ba su ba. Sojojinmu sun fita zakka a duniya. Ko za mu zargi sojoji, shehin malami?
Yan sojan dubu nawa an gare mu Najeriya? Duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda adda training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta ka hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai min jawo duk wanga abu ya zan a sun ka gagara? Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fillanin nan ba, 'yan uwansu ne, a bar kashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku ko ku bar kashin mutane, ku bar wa matan mutane fyaɗe, ku bar an san mutane kuɗi kuɗi ga mutane, ku bar ɗaukar mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rantse da Allah, ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba.
Ta, mu musulmi in za mu shiga nutsuwa, mu shiga nutsuwa. Wannan makaranta ta sojoji ta musulmi, ku sani, wallahi mu musulmi mu za a fara kashewa. Taking over wacce ta ba su wannan plan ɗin Iran ce. Iran ce, Iran ce, kuma ta ba su makamai na fitar hankali kafin ma Buhari izo shugabancin ƙasa. A Kano, a Miller Road, a makarantar nan ta 'yan Lebanese. Idan ka je wannan makaranta ta 'yan Lebanese, wannan kotu na Miller Road, A hannunka na dama, a hannunka na hagun zai zama. Makarantar 'yan Lebanese a hannunka ta dama take. Tsaya a makarantar 'yan Lebanese ba ta baya, kalli wannan hanya ta Gaya Road. Farkon gida ba shi ba, na biyu ba shi ba, na uku a nan aka sami 'yan Lebanese. Mai gadi Bahaushe shine itona musu asiri. Madalla da halin Bahaushe. Suna shigo da gaggagaggan makamai in dare iyi, kuma sun yi wani rami a gidan. Mai gidan bai sani ba ma. Sun daɗe a gidan, suna biyan kuɗi mai yawa. Kuma waɗansu in kuna da gidaje, ya kamata mu da muke da gidaje muke ba da haya. Idan muka ga mai ɗan hayar mu ya kwan biyu a gida baya son i tashi, mu tashe shi. Mu kawo waɗansu mu saka. Kun gane? Domin barin ɗan haya a gida i daɗe hatsari ne. Duk wanda yake da business irin wannan, kana da gidaje na haya, to idan ɗan haya i daɗe a gidanka, in shekara 4, 5, kore shi, fitar da shi, ba i notice, faɗa wa lauyanka ko kuɗin da zai ƙara maka, kar ka yadda, ce ne ifici. Saboda za a yi maka aika-aika a gidan kai baka sani ba, ka ba su hayar gida, kuɗi suke biya, ba ka je ka ce me kuke a gidan ba. To a ƙarƙashin ƙasa a wannan gida a Bompai, Miller Road, Gaya Road, ba nisa fa da caji office ɗin Bompai. A nan aka yi wannan aika-aikar, aka hure ƙarƙashin ƙasa, aka rarake ta, aka zuba gagga-gaggan makamai har da na harbo jirgin sama. Mai gadi Bahaushe abin nan ya cika masa ciki, ya ce kai, wannan gidan da wani abu, ana ta aiki ban ga inda ake aiki ba, domin masu aiki za su zo da kwangiri da ana ta faman aiki amma babu gini. Ashe a gida a ƙarƙashin ƙasa ba abin da basu yi ba a ƙarƙashin ƙasa, sun yi wani gidan a ƙarƙashin ƙasa fiye da gidan ma da ike sama wanda suka karɓi hayar. Sun aje mugayen makamai. A Kano aka yi wannan abin, na san gidan. Mai gadi Bahaushe ita fi ije isa samu jami'an tsaro. Shi kuma wannan mai gadi Bahaushe, gurin Bahaushe ɗan uwansa ije ice gidan da nake gadi zan bar shi, domin gidan nan ban yarda da shi ba, ko ana yankan kai. Shi ya ɗauka ma yankan kai ne. Domin za a zo da daddare i buɗe ƙofa da ƙatuwar mota sai a ce ya rufe. Kuma a bar mutum ɗaya biyu a gunsa, shi mai gadi amma ana gadinsa, sai iji tsoro. Sai wannan Bahaushe ice maza maza ka tafi ka je ka faɗa sojoji. Ya ce kuma kar ka samu Bafulatani. Kun ga tun a wannan lokacin Hausawa sun san sharrin Fulani, amma waɗansu suna jin tsoro. Shi wannan mai gadin Bahaushe bai ji tsoro ba. Nan take ita fi ije i faɗa, aka zo aka samu wannan makaman aka kame. Kowa san wannan abin da aka yi. Wannan supermarket ta Amango, duk wanda ya san Abuja ya san supermarket ɗin Amango. To mai wannan supermarket ɗin yana cikin wannan ta'addancin. Duk abin da nake faɗa ina ba ku sunan naki. Amango a Abuja supermarket ba wanda bai santa ba. Aka rufe ta, ban sani ba ko yanzu an buɗe. Ni dai na daina zuwa. Da ina Abuja nan nake zuwa ake sayayya ta, yanzu na daina zuwa. Tunda na san an ce yana da hannu, aka ma rufe Amango ɗin. To jama'a, wannan maganganu fa da muke, muna kawo muku hujjoji, muna kawo muku dalili. Ku kuma Hausawa da ake so a yaudare ku da sunan addini. Yanzu Saudiya Fulani zaginta suke akan taƙi ta'addanci.
Duk masu mawaƙa karuwan duniya da mata, har da Jennifer Lopez. Jennifer Lopez da aka sani, shahararriyar mawaƙiya mazinaciya wadda take fitowa ta yi fira, ta yi rawa tsirara a stadium, abubuwa da menene duk kana ganin jikinta, take rawan wulaƙanci. Ita aka kirawo Saudiya da sauran irinsu satin kutukan da ya wuce. Musimul Riyadh, babban abin takaici ko ba ma wannan ne takaicin ba, inda za su yi rawar shape ɗin Ka'aba aka yi da komai da komai. Filin da za su yi rawar Ka'aba aka zana exactly da fokona Ka'aba da bakin Ka'aba, kawai hoton Ka'aba ne aka gina, butun butun Ka'aba aka gina aka ajiye a wajen.
To ka ji waɗanda suka yi Ka'aba a Sokoto, mutum mutumin ɗin Ka'aba suka yi, suke bautawa ƙaho. Wanda sarkin musulmin nasu shi ma mazinacin ne, ɗan giyan ne, kuma abin nan ba a Maka aka yi shi ba, A Riyadh aka yi shi. Ina ruwanku? Ku dai ku ce akan malamai irin ku 'yan ta'adda Saudiya ta kama su ta rufe su.
Suka cika, mata tsirara suka rinka zagaya ana rawa ana kiɗa. Har wasu halakakkun malamai wanda suke ɗaure musu gindi. Aidul Karni ya faɗa, yana har yake faɗa, Aidul Karni fa da ka sani, wanda aka sani a da ya shiga kurkuku, ya yi menene kan yaƙa da tabbatar da addini, amma yanzu ya fito ya bi yarima an sha kiɗa. Shi ne aka hira da shi yake cewa kama kanu qiblatan lis-sala, yanda Saudiya ta zamanto ƙibla ta sallah, asbahu qiblatan lis-thaqafati was-siyaha. Yace
Exactly. Saudiya gurin sallah ne, Makka da Madina shine muqaddasat. Ina ruwanku? A Riyadh si abin da suka ga dama. Yanzu ku me ba kwa yi a Sokoto? Wa'annan malaman da suke yaƙar ta'addanci yasa kuke yaƙar su. Ai Adar Garni yana cikin waɗanda suke yaƙar mutumin da zai ka kafirta mutane ya ce jinin su ya halatta. Ai shiga kurkuku da i bai shiga kurkuku don i ta'addanci ba. Wannan shine gaskiyar abin. To kun ji ku musulmi, manya-manyan malamai na addinin musulunci na Saudiya ba su tsira ba akan suna yaƙar ta'addanci.
Yanzu mun zama ƙibla na civilization da buɗe ido.
Kwarai da gaske.
Wato mun haɗa biyu. Mun Saudiya ta zama yanzu ƙibla ta sallah, abinda za a fuskanta, kuma ƙibla ta civilization, ta iskanci da sakarcin duniya.
To kun ji. Wannan fa Fulani ne suke zagin Saudiya akan yanzu Iran ce za ta ɗaure musu gindi su wannan. Saudiya ta ƙi wannan shirin da suke Fulani. Saudiya ta ce ba hannunta, Egypt ta ce ba hannunta, ba ta yadda ba. In Saudiya ta daina ba su ma kuɗi irin na da, a yi masallatai, a kawo dibino, a taimaka da azumi, a ba su kuɗi, an daina. Ta ce musu ita zancen ta'addanci ba ta so, yasa ta kori Ahmad Gumi da ije shi aikin haji. To kun ji sun fito suna zagin Saudiya. Madalla da Muhammad bin Salman, muna tare da kai Muhammad bin Salman, Allah ya baka kariya. Odiyan nan dama na ce zai tsawo, wanda ike so iji, wanda baya so kar iji.
Sarahatan, duk da yake akwai malamai da yawa wanda ake azabtarwa, mutanen da aka ɗaure yanzu bila haddi, su Khalid Minshari, su wane ne, ga su nan da yawa ba za su kirgu ba, wanda suka fito suka yaƙi abun, har da limaman harami da suka faɗa cewa nan fujur ne.
Ƙarya ne, waɗanda aka ɗaure su duka 'yan ta'adda ne irin ku ta kafiriyin, Akhwanul Muslimin, Brother Muslim, su aka ɗaure. Waɗannan kuma abin da suke so a kafa daular musulunci, duk wanda ba musulmi ba a kashe shi. To a Saudiya akwai wanda ba musulmi ba kuma 'yan ƙasa ne, sai a kashe su. Akwai Yahuda, akwai Kiristoci, akwai waɗanda ma kwata-kwata ba su da addini. Manzan Allah har ya bar duniya a Makka da Madina akwai waɗanda ba su da addini kwata-kwata, amma ya zauna da su lafiya. Kun ce a'a, ku dole sai an yi musulunci irin naku, in ba a yi ba ku kashe mutane. Wanda kuma ku ba wani abu ne, neman mulki kuke so, domin kun faɗa, kun daɗa faɗa cewa siyasa ta fi sallah.
Wani ya yi min tambayar cewa akwai wasu masu hana matan su yin abin nan na rajista don su yi abin don su yi amfani da ita ga ƙuri'a. Ni a hukuncin su. Da yawa kun ji ina cewa siyasa ta fi sallah muhimmanci. Har yanzu wannan magana tana nan. Domin in mutum
Siyasa ta fi sallah muhimmanci. Wannan shine Abubakar Gumi. To tsaya, abin da ya sa kuka ga na kawo wannan daga ƙarshe. To wannan college na 'yan sanda musulmi waɗanda suka ƙirƙiro shi, wannan Abubakar Gumi, wanda yanzu ɗansa Ahmad Gumi shine shugaba, amma a ɓoye ba a so a sani. Yasa na ce audience zai tsawo, wanda yake so ya amfana ya ji, wanda ba a so kar ya tsaya. Ahmad Gumi shine shugaban wannan college na musulunci, ba Bahaushe ko ɗaya a ciki. Amma an ebo Fulanin Ilori, an ce Yarabawa ne musulmi, amma ba Bayarabe uwa da uba a ciki, babu. Akwai 'yan tsakiyar Najeriya wanda suke ƙaryar ƙabilu daban-daban. Babu real wanda ba Bafulatani ba a tafiyan nan. Kar ku yarda da magana ta, ku je ku yi bincike. Duk wanda ya ce muku shi ɗan ƙabila kaza ne, ku je ku yi bincike.
Za ku samu ba ɗan wannan ƙabilar ba ne, Fulani ne tantagariya, kuma yawancinsu duk daga ƙasashen waje aka ebo su. Wa ya ɗaure musu gindi? Iran. Iran tana bai Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto budget duk wata. Ko gwamnatin Najeriya bata kula da wannan ba, za su iya biyan komai da komai. Waɗanda suke training, ku je ku yi bincike, ku manyan ƙasar nan, ga ƙalubale nan na baku. Kun san Allah, sunan nakin wannan ɗinku, assistant ɗinku da gidajensu, wallahi tallahi yana hannun Fulani. Kun ga abin da nake so na faɗa muku, waɗanda kuke da kuɗi manya a ƙasar nan, ko musulmi ne ku ko kiristoci ne ku, ku san kuna cikin targeted ɗin da za a kashe ku. Wallahi tallahi kashe ku za a yi. Don haka idan kuna da niyya, ku tashi ku daina wani aiki a hankali, ku yi gaba ɗaya a gyara ƙasar nan. In ba haka ba, za mu yi asarar manya-manya a ƙasar nan. Ku rubuta ku ajiye. Ba na fata ku ce ai matan nan ta faɗa ba mu yadda ba. Sunana Kaltum Alimbaji Tami.